Bane. Wa ruqyatuha, da yi mata ruqiyya fi hali maradiha, a yayin da ba ta da lafiya. Ba wai ruqiyya irin ta masu ruqiyya a kama kanta a ce za a ta zabga mata ayoyi ba, ba haka ake nufi ba. Dan wani wai ya kawo kamar haka kalmar, duk inda zaka karanta ayoyin Alqur'ani kai haka, ka karanta qul huwallahu, falaki, nasu, dan annabi haka yake yi. Duk marasa lafiya a gidansa, gashi mun watsar da wannan ainihin wato tarbiyya, mun watsar da wannan dubbu na annabi. Haka hannunka zaka riƙe, sai ka karanta qul huwallahu, falaki, nasi. Bayan ka tofa, sai ka karanta qul huwallahu, falaki, nasi, sai ka shafe jikin mara lafiya tun daga kansa, fuskarsa da sai nan sai warke. Malam, a abu ne kwararara, mun tafi asibiti. Duk waɗannan sunnoni na annabi na addu'o'in nan mun bari. Ita ma sai ka rinƙa mata, ko kuma ka dafa kanta, bismillahi arqiki min kulli shay'in yuziki min sharri kulli nafsin aw ayna hasidin Allahu yashfiki. Mafi yawan rashin lafiyar ainihin iyalanmu da ƙananan yaranmu idaniya ce. Mafi yawan rashin lafiyar su bakin ciki ne da hasada. Wani ya ga Allah ya baka dan, ina fata an gane, yana kaiwa yana kawowa ya tanka shi. Kai, kaga wani yaro bulele, kaga wani yaro lafiyayye, shikenan ya lalace, ya ringa ramewa, shikenan. Wallahi duk maganin a asibiti ba za a warke ba. Allah da gaske nake gaya muku, sai kun dawo kun ci gaba da yin ruqiyya. Falaki, qul huwallahu, falaki, nasu ta ishe ka, amma ba za a yi ba, sai a watsar. Sai yasa kun ganto muku da dan wannan littafin, kun gan shi, aliji nafsaka bi dubbi rasulillahi, dubbin annabi. An yi littafai da dama, amma wannan ya mana tsakure da a takaitaccen lokaci sai ka sauke shi, a takaitaccen lokaci sai ka sauke shi. Wato yi wa kanka magani da dubbin annabi. Malam, annabi ya yi maganganu akan dubbo na itatuwa da ya faɗa ga yadda za mu yi amfani da su. Akwai wani malami mashahuri, kuma malami ne na gaske, wannan malamin Malam Abdulwahab Gwani ɗin nan. Na saurari ainihin irin abubuwan duk da yake bayani don ya yi ihtisasi. Malami ne na gaske, sunni, masanin Qur'ani, masanin sunna. Bayan yayi sai kuma ya tafi ihtisasi akan karanta dubbin annabi, magani na shari'a, magani na annabi. A gaskiya ringa saurara sa za ka karu. Na fata an gane. Ka shiga YouTube, in ka shiga YouTube in ka rubuta kawai sunansa, duk karatukansa na magunguna za su zo, duk karatukansa za su zo ma. Sai ka ringa downloading, ka ringa saurara, za ka karu. An gane ko? Yayi wani akan kustul hindi, shine na zo mana da ita, kun ganta. Saboda MD ya ban labari ya ce dakta ba shi da lafiya, shine na ce bari in ɗan tsakuro muku ita, ni ba na rabuwa da ita. Ƙanina ne yake tawo min da ita mafi yawa ma daga Saudiya. An gane ko? Amma akwai ta a kasuwa, kana shiga, illa tana da tsada, tana da tsada. Dan ɗan gwangwanin ta ɗan ƙarami ne haka, za su ce ma 1500. An gane? Kuma mai kyau ce ɗin, karka ce ba mai kyau ba ce. An gane? Akwai ƙura-ƙuran da za ka iya saya, amma dakawa da wahala. Amma a kasuwar duk ana akwai inda ake gudun tsara ta a daka ma. An gane? Su niƙa ma ita. Na fata an gane. In ƙura-ƙuran ka siya, in baka yadda da ainihin wannan ɗin ba, kala biyu ce, akwai baka akwai fara. Ita wannan ita ce bakar, ana ganewa? Akwai kuma farar. Farar ce har yanzu ban taɓa ganin ta ba ni ma. Ina fata ana gane da kyau. Amma duk aikin su ɗaya, ana ce mata qusdul hindi al-bahari. An gane? Domin a ruwa, a bakin ruwa ko a ruwa ake samunta, daga Indiya ake samunta. Ga hadisin, kun gan shi. Annabi yake cewa zatul janabi ja'a fi musnad al-imam Ahmad min hadis Umm Qais anin nabi, daga annabi. Annabi ya ce alaikum bi hadzal udul hindi. Idan yaro yana ciwon makogwaro, yaro ƙarami yana ciwon makogwaro, kurji yakan fito musu. A zamanin annabi, hadisi yana nan a cikin Buhari, sai su samu ainihin sanda ko dan wani abu, sai su soka a makogwaron shi wannan mai kurjin, sai a ainihin fasa shi. Yaro yana shan wahala, hakan yakan sabbaba min mutuwa ma. Sai annabi ya ce ku daina, shine al'uzra. Sai ya ce ku daina, ku lazamci udul hindi. Na fata an gane. A same ta a shaƙa ma ita a hanci kawai, shikenan sai ya warke. Na fata an gane. Ko kuma a same ta a sa ma ita a ruwa, na fata an gane, ko ya rinka sha, ko kuma a sa ta a zuma a cakuɗa a rinka shafa ma a ƙogwaron sai ya warke. Annabi ya hana wannan ainihin uzura ɗin da suke yi, su fasa mashi da hannu. Wani sa'in hannu ake zirawa, sai an danna ya fashe, yana shan wahala, ya ga yaro ya suma sai ya mutu ma. Sai ya ce alaikum bil udil hindi. Annabi ne ya faɗa, hadisi ne sahihi. Fa inna fihi sab'ata ashfiyatin, a cikinsa akwai maganin abubuwa cututtuka ɗirka ɗirka guda bakwai.
Minha, sai annabi ce daga ciki zatul janabi, sai faɗi ɗaya shine ciwon kwiɓi-kwiɓi, saifa nan tana ciwo, sanyi ne yake kawo shi. To ba abin da yake maganin irin wannan sai ainihin kusul hindi. A ruwa ake sha kawai, cokali ɗaya ƙarami za ka zuba a ruwa, ruwan zafi ko ruwan sanyi, ba wai ruwan sanyi na ƙanƙara nake nufi ba, wannan ko ruwan ɗumi ko ruwa kawai. Ni dai na fusata a ruwan ɗumin dan shi ma na gani, kuma ta fi jikuwa nan da nan. Dan Allah ana ganewa, ana sha da safe kafin a ci komai cokali ɗaya, a ruwa rabin kofi ko kofi ɗaya kafin a ci abinci da awa guda, kamar yadda na ji malamin yana faɗa, na gani a cikin wasu malaman da sun faɗa. Sannan in da daddare kafin ka ci abinci sai ka ƙara shanta, an gane, kafin ka ci abinci awa guda sai ka ci abinci, bi iznillahi duk wata cuta sai ga Allah ya yi ma. Kamar gashi irin cututtukan da yake faya ne, yace tana maganin wannan, tana maganin ciwon hanta, tana maganin majina ta ƙirji, tana maganin mura, yawan mura ɗin nan, tari, an gane, ciwon hanta, ciwon koda, duk gasha nan, ina fata an gane, duk ya kawo. Yace ana hada ta da zuma, an hada ta da zuma ainihin a rinka sha. To in cutar ta cuta kenan, amma in ba ta ƙarfi ba rinka shanta da ruwan kawai, kakka hada da zuma. Da Allah ana ganewa da kyau ko? Ana iya kuma hada ta kawai shuruban a rinka sha kalkahawa, shine kamar da na ga mu kama ka ɗauka kamar shayi haka a ruwan dumi, sai ka rinka kurba, ka rinka kurba haka shanye. An gane ku bibiyi wannan mutumin ya kawo, ya ce da malamai suka bincike, ba annabi ya ce tana maganin abubuwa guda bakwai ba? Yace to sai malamai, tunda annabi sai ya faɗi ƙwaya ɗaya, ya faɗi shauran ba, yana tunanin duk mun sani ko kuma sakamakon bincike za a gano. Sai malamin ya ce da mutane suka bincike, mutum yana fama da ciwon hanta, sai suka ce je kaka lazamci shan ta wata guda, sai ga shi warke tsaf. Wanda yake fama da ciwon koda, da aka ce je ka, sai gashi warke tsaf. Wanda yake fama da hawan jini, aka lakanta mara, sai gashi warke tsaf. Wanda yake fama da basir, sai gashi warke tsaf. Malam sai da ya jero guda bakwai nan, na yadda da shi ne. Dan Allah ana ganewa, ta jarba ne, ku ji ƙasar din nasa yana da kyau. Dan Allah ana ganewa ko? To duk irin waɗannan shine na tawo da ita dan nuna muku. Akwai hadisin da ya zo a cikin Buhari da annabi yake cewa gashi tafi min hadisi Anas, khairu ma tadawaitum bihi alhijama wal qusdul bahari. Fiyayyen abin da za ku rinka magani da shi, ku rinka yin ƙaho. Kaga mai hawan jini, in dai kana ƙaho ba za ka yi hawan jini ba, kuma duk hawan jinin da ya dama kun ki yin ƙaho, sai dai ku tafi ta zabga muku magani kullum sai ka sha ƙwaya ɗaya. Mai hawan jini ba a ce a daina shan magani, kullum sai ya sha ƙwaya ɗaya. In ka ƙara koma su ƙara zabga ma, a ƙara a hauna ka, a ƙara zabga ma, je ka ai ma ƙaho, a zazzabga ma ƙaho kamar guda biyu. Malam duk an ci gaba yanzu, har da guraren da suka buɗe yin ƙahon ma, ko ka je ka siyo na roba ne ake sayarwa, gashi nan ana kawo shi kala kala, akwai mai guda 10, akwai mai guda 40, akwai mai guda 20, 2000, 3000. Gwangwanin gaba ɗayansa na roba ne. Kuna ganewa ko? Na roba ne. Shi abin da ake ja ɗin shi ma roba ne. Idan aka zo ka gane sai ka kirawo shi, duk kayansa yana ajiye, ba ruwanka da kayansa. Wanda ya iya ya kware za ka kirawo, an gane, sai ya ma amfani da naka. Kuma da reza ake yi. Dan Allah yana zaka da wata cuta to ba da wukarsa ba ce. Dan Allah ana ganewa, da reza ne ake yi. Kuma akasari suna cewa in za a yi din lalle a yi wuturi, in za a tsatsaga din ko a yi bakwai ko a yi tara, an gane, ku ringa lakanta musu don su ma jahilai ne. Tara za ka yi min, bakwai za ka yi min. Da Allah ana in za ka tsatsaga din aka zuƙi jinin nan na cuta ne. Da Allah ana ganewa, aka yi ma akalla guda biyar ka jikin ka wasai, nan da nan jini yake tafiya. Annabi ya ce kar ku yadda hawan jini ya ringa kashe ku, ku ringa yin ƙaho. To amma jama'a kaga sai kullum a raga raga a tafi asibiti. Sai ya ce wa qusdul hindi. In ji Imamu Zahabi ya ce abin da ya sa aka haɗa karatun nan aka ce da qusdul hindi, in an gama ƙahon sai ka samu qusdul hindi din kuma ma. Ina fata an gane, ba wai zaka sha ba, sai ka kwaba shi da zuma a daidai inda aka yi ma ƙahon, sai ka shashafa, ka shashafa, nan da nan zai haɗe, nan da nan ya warke ya baje. Ya ce akwai sirri da aka haɗa tare da cewa hijama maganinta daban, usulul hindi maganinsa daban. Dan Allah kuna ganewa, hijama tana maganin hawan jini, usulul hindi yana maganin hawan jini. Dan Allah ku saurari wannan malamin da mun yi ihtisasi. An gane, ni ban yi ihtisasi ba, ni ma na so da in shagala da karatun amma na kasa. To daman haka ake, wani bayan ya gama karatun to tafi ka je kai mana karatun likitanci dan ka zo ka amfana da al'ummar musulmai. Mu rinka warkewa. Su waɗannan magungunan kwantar da cuta suke ko kuma su haifar ma da wata cutar, su daskare a wani ɓangare. An gane, kai an gano ma duk maganin da za su yi na turawa sun saka wani magani, sun sa wata cutar, wai nan gaba ka kamu da wata cutar kuma sun yi tanadin maganinta sai ta samun kuɗi da kai.
Haka suka ce. Kaga shi kenan ai ta samun kuɗi da kai har abada. Ba ganin kullun kemis cika yake yi, magunguna kullun danno su ake ƙara yi, ake ta ƙara yi, suna yin kuɗi, amma waɗannan kai tsaye ake warkewa, ba zai ƙara dawowa ba. Annabi ne ya faɗa, annan ga wahayi ne. Saboda haka ku lura, ka je ka bashi, sannan ka ce saurari wannan kasa ɗin na wannan bawan Allah. Ba raba biyu zai ba, cokali ɗaya ƙarami. A wai kai a ka tafi kasuwa ka saya kai. Ban yadda ba. Ai wannan bai fiye maka kwana 3 kwana 4 ba, tun da ƙaramin cokali da safe na gaya ma, ƙaramin cokali zai cika shi ya zuba a kofi ɗaya. An gane, da safe kafin ya ci abinci, da daddare kafin ya ci abinci, awa guda sai ya sha. Kaga wannan bai fiye maka kwana 3 ba. Amma aka je kasuwa nan na gama, ko wani waje ana ce ma Baitul Haramaini, Baitul Haramaini, ɗalibai na ne, suna da amana. An gane, suna siyarwa, suna da kyau. Wai talla nake musu, amma suna da kirki. Za su kuma su gaya ma gaskiya, dan akwai masu amana, akwai marasa amana. Za su baka janu din mai kyau. Akwai inda wataƙila za su dan hada nan kaso Kurmi, kana shiga kaso Kurmi can inda za ka shiga littattafai, ko za ka gana an sa Baba Kusa, nan kuma za ga nan sun yi sabuwar ɗin ƙato, sun ce Baitul, sun ce Alharamaini. Haramaini yara ne masu mutunci, masu ƙoƙari, kuma suna da amana. An ga dan na jarraba su, kuma ɗalibai na ne. Ana ganewa ko? Ba wai talla nake musu ba, a amanar ne. Sai karɓi da su in ba su da amana.
Sunan malamin nan da ka ce mu duba.
Abdul Wahab, Malam Abdul Wahab, Gwani Abdul Wahab, kamar haka aka rubuta. In ka rubuta Bauchi, Gwani Abdul Wahab Bauchi, gaskiya ku rinka saurarar abubuwan da yake faɗe. Malam ya yi ihtisasi sosai, za ku ƙaru da abubuwa da dama na magunguna da yake faɗe. Mu koma musu, ku rinka yi, ga an warke. Da Allah ana ganewa. Wa alaikumus salam.
Malam, ne yanzu shawara ta ba. Farko dai tukun, ƙaho daman alhamdulillah ni kusan duk shekara sau biyu nake yi.
Ai duk bayan wata ɗaya ne, wata 2. Eh, wata ɗaya, wata 2, wata 3, haka nake yin ƙaho.
Ayo, ai kai ka gina jini kai kana.
Ba yawan jini ba ne, ba yawan jini ba ne, kar ka ɗauka na cuta yake fitarwa. Allah, yanzu kwanaki da hawan jinin ya bujuro min, ba nan ne ta zirga zirga asibiti ba, ga kurin na ce kai, na zo aka zazzabga mun guda uku a nan da nan da nan. Kai kaga jinin da aka fitar malam, an gane baƙiƙirin mummuti tun daga nan kuma na daina. Shikenan kaga garau da ni kullun gashi muna ta karatu, ko ba haka ba ne? Eh, da ka ji dugu dugu malam azab ga ma ga kaji ina jin ka.
Sai kuma shawara. Ina ga ko da ni da MD ko da Malam Idris, ya kamata mu raka ka NCDC. Mu je mu ce ka samu maganin corona.
Ba ruwa na mala. Mun gama karatun nan mu tsaya a haka. Mun gama karatun nan mu tsaya a haka. Eh, yanzu dai wannan hadisi da na bayar shawara ce, kuma kamar yadda na gaya ma malam, kun ga musulmai mu karkata zuwa sauraron wannan malamin, malam ya ishe ka. Ko da ni yanzu ban zo ina ta bayani ba, gashi mu yanzu a haka mu muke ta tayi, ko da ma ga ce a rarraba. Kullum na zo na dan nusatar da kai nai, kuma jiya ne da MD yake gaya mun dakta din mu bai da lafiya, shine nace bari dan nusatar da ku, zan kawo mara maganin da ya kamata ya jarraba. Ina fatan an gane, ana samun sauƙi sosai kuwa, hususan waɗannan ɗirka ɗirkan manyan cututtuka da sun gagari kowa. Zaka ji abin da malam Gwani Abdulwahab yake baɗe, ya ce sun gagari duk duniya ma, ana tafa fituka, ana tafa fituka. Amma ita kanta wannan Kustul Hindi din, idan ka shiga ka rubuta Kustul Hindi, an gane, da Larabci, malamai na duniya Larabawa, likitoci Larabawa, zaka gansu tilisu ma ga sunan da Larabci, zaka ji suna bayanin maganin nata da irin yadda annabi ya faɗa. Ba ma shi ba, walau an kasa ka rubuta Kustul Hindi kawai zaka rubuta da Larabci, amma zaka ga na Larabcin ma da za su bujuro ma da irin yadda ake amfani da ita, da yadda ake zuba din, a girgiza a girgiza, duk a bidiyo duk sun yi irin wannan. Shine nake nusutar da ku, ina fatan an gane, ku rinka yi. Amma ba ni mu mun shagala da littattafai na addini na to ku su kuma wadancan su shagala da wannan nan, haka ake yi dama. Wannan littafi daman na ce muku na Khalid bin Mahmud al-Juhani ne, ɗalibin Wahid Abdulsalam Bali ne, al-Ihtiyarat al-Fiqhiyya ɗin nan. To gaskiya yana da kyau malamin, duk littafin da yayi ni ina sayan su, saboda duk littafin da zai yana da ƙoƙari, sharhi takaitacce da bayani. An gane, ga wannan naka. To wannan ma littafin sa ne, Fatahu Rabbul Gani ala Usul Sunna lil Imam al-Humaydi. Mun yi ta lokacin da muke jerin giyar karanta littattafan tauhidi, mun yi littafin tauhidin nan, an gane, Usul Sunna lil Imam al-Humaydi. Ɗalibin waye? Malamin Imam al-Bukhari ne. Haka yana ce haddasa al-Humaydi. Irin waɗannan su ne tauhidi gangariya kuma takaitattu wanda ya kamata mu sawa yara.
Yaran mu yanzu za mu koya musu tauhidi takaitattu ne irin waɗannan ya kamata duk mu rinka sai muna sa musu a islamiyoyi. Allah ka buɗe mana makarantar mu bi fadlillahi, duk irin haka za mu rinka samu. To kun ga yamma sharhi samu fatahu rabbul ghani ala usul sunna lil Imam al-Humaidi. Kun ga wannan kuma al-kawakibud durriya ne ala manzumatul qawaid al-fiqhiyya lil allamat Abdurrahman bin Nasir as-Sa'di. Kaga wannan shi ma ɗin nan Halid bin Mahmud al-Juhani ne, malam Ado na samuwa, saboda malamin usuli ne da irin wannan qawaid ɗin. Malam Awwalu ka zo ko? Malam Awwalu ya zo? Yana nan? To duk irin wannan ka gane ilimin malam Awwalu kenan, suna da fahimta sosai akan wannan ilimin qawaid al-fiqhiyya, yana da muhimmanci, sai da shi zaka fahimci fiqhu. In ba ka bai kai ta bankawara a karanta aya, a karanta alqur'ani ka ce ai na gano kaza, ƙarya ne kuma ba haka ba ne. Dole waɗannan irin qawaid da za su rinka saita ka fahimta ka tai daidai a fahimtar fiqhu. Ina fata ana ganewa. To akwai wani babban malami a Saudiya ya waƙe mana qawaid al-fiqhiyya din a waƙe, kaga ɗalibi ya haddace, dan ita waƙa tana sa a haddace. To shi kuma wannan sai ya mana sharhin sa. Kun ga nan kuma at-taqrirat as-saniyya ne ala manzumatir rahabiyya, duk da Khalid bin Mahmud al-Juhani din ne, ana ganewa ko? Ita kuma ainihin malam ne da ya waƙe mana, wani malami ne da ya waƙe mana ainihin wato ka'idodi na gado a waƙe, shi ma sai ya maɗan taƙiƙi, ya sharhin su, ya ɗan bayani, ya bayani, ya fitar da su filla filla. To duk irin littafansa ne ina gani gaskiya ina bana sakaci a naka ne, ai bana sakaci. Wannan kuwa ku gani dan Allah ku gani, Saudiya ne suke yin wannan littafai ne mala. Abinda zai burge ka, bugu ne mai kyau mala, mai santsi, kyauta fa suke bayarwa. Littattafai ne ka gansu har guda biyar: Khulasatul kalami fi arkanul Islami, Rawdatul anwari fi siratin nabiy al-mukhtari, al-mar'atul muslima wa mas'uliyatuha, al-akhlaqul fadila, i'tiqadu ahli sunna fi sahaba. Sai ai sama da 100,000 wannan malam, duk musulmi ai ta raba musu kyauta, kyauta ake rabarwa. Ɗirka ɗirka littattafai ne ka gansu guda biyar da za su amfane ka, kyauta ake rabarwa. Sai a ba su kyauta, ya su kawo kasuwa sai ta siyarwa. Shine mu muke samu. Sai a ba su kwali kwali a bayar, sai su zo su sayar 200 500 500. Kaga yanzu 1,000 na siya ƙwaya ɗaya, littafi ɗaya a cikin nan ya fi 1,000, na rantse da Allah. Amma ka gan shi gaba ɗaya 1,000. Allah ya datar da mu, Allah ya saka mutane. Gashi na al-mamlakatul arabiyya as-saudiyya malam, Allah ya saka masa dare. Takanan su suka yi madaba'ar malam, takarda ce qualitative, rubutu mai kyalli za a yi. Mutane ne suke narka kuɗin su dan Allah kawai. Littattafan nan a buga, kaga yanzu wannan zaka ce ma an buga da yare 100, kakai mamaki. Littattafan nan an ce bil lugha al-arabiyya, za yi bil injiliziya, bil urduniya, bil farisiya, bil haka suke yi. Kowa in ka je irin wanda za a baka, kai hadda Hausa yi, ka je ka ce na Hausa nake so, za a baka malam, kawai dan da yaɗa addinin musulunci. Wannan ina faɗa muku ne dan zaburarwa, ina fata ana gane duk wannan dan zaburarwa ne malam, wajen kamantawa da kyautatawa da yadda za a yaɗa addinin Allah. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya datar da mu. Wannan jinka ku yi haƙuri, yau mun dan daɗe, ku yi haƙuri. Eh, me kace?
Wannan na mira su za a ban aro zuwa gobe.
To Allah ya kai mu.
Akwai abin da zan duba.
Gashi kai mar kana da Albidaya fil miras ɗin ma?
Na manta ko ina da ita.
Ta shi kansa wahidi din da suka yi, akwai Albidaya ƴar karama ce, sannan ita ma an mata sharhi, yana da kyau ita ma ka same ta. Ku ne dattijai da za zuwa ana gayyata ku gado. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa afina warzuqna. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.